Da harkokin siyasa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yanzu, kamar yadda na baku labari cewa za mu shiga wato zagaye na biyu tare da bakonmu. Bakon namu kuma yau wato sananne ne wanda kuka sani, mashahurin mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, kuma wasu ma na cewa dan siyasa ne, amma ba a bakina ba, wato Alhaji Mamun Sale, wanda yau da shi za mu fafata a cikin sharhin namu na yau. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin.
Salamu alaikum, Umar.
To wa alaikum salam. To yalla bai, mu fara kallon wannan batu na rugujewar a kusan darajar naira. Kullum naira faɗuwa yake. Yanzu ana magana cewa dala ta kai 1,220 a jiya kenan. Ba a san yau me za ta haifar ba, ba a san gobe me za ta haifar ba. Amma duk da haka shugaba Tinubu ya ce sun fara cimma wato muradun abin da suka fara kafawa na janye tallafin mai da daidaita farashin canjin kuɗaɗen ƙetare. A yanzu gwamnati tana shirin ta fito da wani salo, wani wato a tsari wanda zai daidaita wannan farashi na naira. Kana ganin abu ne mai yiwuwa?
To gaskiya kaga wato abu ɗaya gagara ba da ya gagara duk shugabannin Najeriya shine daidaita darajar naira da kuma darajar dala da kuma naira. Ya gagari Muhammadu Buhari, yanda tsohon gwamnan banki Emefiele ta ba da dala a farashin gwamnati, wasu kuma 'yan lelen Muhammadu Buhari suka sai da a bagar kasuwa ta bayan fage. To Jonathan da ya shugaba Tinubu da ya zo sai ya ce a'a, yanzu an soke farashin banki da kuma farashin kasuwar bayan fage, an gwame ya zan farashi ɗaya. Mutane da yawa da farko sun ɗauka manufa ce da za ta haifi ɗa mai ido, amma ga shi yadda ta kai mu yau, dala ta kai 1,000 da ɗoriya, kuma hawa take daɗa yi. Ita gwamnati ta kasa samun mafita na yanzu a daidaita dala. Kuma babban abin da yake kawo wannan sababin, abu na farko shine cin hanci da rashawa.
Ɗaya kenan.
Saboda ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa, kada a manta, duk abin da za su yi kulle-kulle a naira za a ba su wannan abin da aka samu na gaisuwa. Su kuma su ce ba za mu karɓa a naira ba, ba za a mana transfer ba a cikin account ɗinmu, saboda gudun Kar a yi bincike a ga alama.
kar a yi bincike.
Sai a ce wanda zai kawo cin hanci da rashawa ɗin nan Je ka ka canja dala ka kama adalanci.
Ya kawo dala.
Kaga babu wata hujja da cewa kuɗi ya shiga account ɗinsa. To wannan shine babban masifar da ake fama da ita, cin hanci da rashawa. Saboda kowa yanzu tunani ke ya mallaki dala, don ana ganin naira ta zama takarda ba mai amfani ba. To shi yasa ban yi tsammani ba akwai gwamnati, musamman ta Bola Ahmed Tinubu, da za ta iya taka wata rawa don ta daƙile hauhawar dala akan naira.
To Allah ya fidda mu.
Amin ya Allah.
To mu je ga wannan batu na wasu na ta yada labarin cewa Najeriya ta ciwo nasarar samun biliyan 11. A yadda in ka duba social media za ka yi ta ganin waɗannan labaran. Shin yaya batun nan yake ne? Ni a yadda na bi labarin ina ganin kamar wato ba wai Najeriya ta ciwo wannan nasara ne za a bata wannan kuɗi ba, a da ita za ta biya kuɗin, ina jin kotu ta yaya wannan lamari yake?
To gaskiya yana ga labarin ne ba su fahimce shi ba, ko kuma sun masu fahimta gurguwa. A na farko akwai wani kamfani da ke P&ID. Kamfani ne mai harkar shimfiɗa bututun mai na gas. Wato an ba shi kwangila ya gina bututun mai a ƙasar Calabar, Cross River State. To aka zo aka yi a 2010 aka ba da wannan kwangilar. Wata gwamnati ta ba da ƙarƙashin tsohon minista Rilwanu Lukman aka bayar. Wata gwamnati ta hau sai ta soke wannan kwangilar, ta ce ai ba a ba da ita ba bisa ka'ida.
Ka'ida haka.
Ita kuma P&ID, kamfanin da aka ba kwangila, sai shigar da kara a Ingila a wani tribunal kan cewa yana neman Najeriya ta biya shi dala Amurka miliyan 6,000 da wani abu, wato biliyan 6 kenan.
Lalle.
To kuma aka yi ta shari'a, aka yi ta da ƙarshe dai a wannan tribunal din P&ID ya samu galaba. An ci Najeriya sai ta biya wannan kuɗaɗen ko kuma a ƙwace kayayyakinta da kadarorinta da suke Ingila. Sai gwamnatin Najeriya ta ɗaga ƙara ta kai wani kotu a Ingila ɗin, kotun tijara na kasuwanci. Nan aka yi hukunci ranar Litinin, aka yi hukunci a kan cewa kuɗin da P&ID suke nema a dala Amurka biliyan 11 Ko kuma
Wato ruwa ne nan yayi ta taruwa har 6,000.
ruwa ne daga 6,000 ya bunƙasa zuwa biliyan 11, kuɗin ruwa gaba ɗaya. To Najeriya ta yi sa'a, sai kotun nan ƙarƙashin wani mai shari'a ana kiransa Knowles ya zartar da cewa a'a, Najeriya ta fi wannan kamfanin gaskiya, saboda kwangilar da aka bayar ba a bi ƙa'idoji na bin kwangila ba.
Yauwa to masha Allah.
Don haka Najeriya ba wai kuɗi za ta samu ba ne, an rage mata asara. Da wancan kamfani ya samu rinjaye a shari'a kan Najeriya, to Najeriya sai ta biya dala Amurka miliyan 11,000 da ɗoriya.
To da sai ta biya wannan. Cap, wannan trillions kenan ake magana.
Trillions a naira a wannan talauci da Najeriya take ciki.
Lallai kuwa, to Allah ya kyauta. Ina fatan wasu daga cikin mu sun fahimci yadda lamari yake, dan na ga wasu na ta, har ma na ga wani yana ta lissafin cewa in an raba wannan kuɗi ga adadin 'yan Najeriya kowa zai samu kasa kasa kasa. To Allah ya kyauta. Mu je ga wannan kotun koli na Najeriya daga na Burtaniya din. Wannan ta kori karar jam'iyyar APM, amma ta sakaya ko ta jingine shari'ar da za ta yi na ba da karar Atiku Abubakar da kuma Peter Obi akan dai maganar, musamman ma abin da ya fi jan hankali shine karar Atiku ta batun takardun makaranta na jami'ar Chicago. Shin ya kake jin wannan shari'a za ta kaya, duk da dai kowane ɓangare yana ikirarin nasara?
To na farko dai al'amarin duk da yake gaban kotu yana da hatsari wani tsoma baki ko ya tunanin cewa ga yadda za ta kaya. Amma kawai sai dai mu yi shaguban zancen.
To mu shaguɗe.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 25 ga watan biyu shine ya samu galaba da rinjaye. Atiku Abubakar ya ce lambarin shi bai yadda ba, saboda na farko takaddun Bola Ahmed Tinubu na university din da ya Chicago a Amurka ba daidai suke ba. Akwai dan wato magudi ko algus a wannan takaddun.
Eh, haka.
Ya je a Chicago ya samu takaddun nan bayan kotu ta kada Tinubu a Amerika kan cewa dole a ba da takaddunka, Atiku ya zo shiga da shi kara.
Haka. Haka.
Na biyu, akwai rahoto na hukumar leƙen asiri ta Amurka FBI wanda suke da bayani akan halayen da Tinubu ya zauna, halayen Tinubu lokacin da ya zauna a Amurka, shafi 2,500 halayen Tinubu da ya zauna.
Eh, yake. To. Wai wai. Wai wai.
To kaga abin ba ƙarami ba ne.
Shafuka ɗaya biyu har 2,000 ko shafi na 2,000 da a wai wai wai.
Dubu biyu da a'a, shafi falle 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 har 2,500.
Cam.
To nan ma na ga shi shugaban Bola Ahmed Tinubu ya ruga ya je kotu Amerika ya ce kul kar a ba da wannan takardun, kar FBI ta ba da wannan takardun. To watakila yana tsoron watakila akwai wani abu fa da za a gani ba daidai ba. To yanzu dai abin da ake jira kenan a kotun koli ta yi hukunci akan ababen nan guda biyu. Na farko, idan Atiku Abubakar ya samu wannan takardu shafi 2,500 akan halayen Tinubu wanda 'yan sanda Amurka ne za su bayar, to ya amfani da ishi wajen shigar da ƙara. Na biyu shine takaddan makarantar Chicago State University CSU na shi Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ma akwai ayar tambaya aka. Wato gaskiya abin yana da rikitarwa ƙwarai da gaske, amma da ake cewa shari'a mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba, amma mu hangen da muke gani lalle fa sai an yi taka tsantsa wannan shari'a.
Eh. Eh. To amma akwai wani rahoton BBC da ya fito ya nuna cewa wannan takardu fa da Atiku yake ta harigido a kai fa ba na bogi ba ne. Kai ka bi wannan rahoton ko ya ka yawa?
Na karanta shi, amma gaskiya ai kaga BBC ba kotu ba ce.
Eh.
BBC ra'ayi ne suke faɗa kamar yadda ni zan faɗi ra'ayina ko kai yanzu zaka faɗi ra'ayinka.
Eh.
Don haka za su iya cewa takardun na gaske ne, ba kotu ba ce. Don haka duk rahoto na BBC rahoto ne na kowane ɗan jarida. Za ka iya wayar gari ka ci ai wallahi karatun da na yi na ga takardun dai Bola Ahmed Tinubu ba ni kirki ba ne. Ko kuma ka ce a'a wallahi takardun Bola Ahmed Tinubu na kirki ne. Ra'ayi ne kake bayyana, amma mai cewa iko a'a shine kotun kolin Najeriya.
To, kamar yadda ka ce mace ce da ciki, bari mu jira mu ga abin da za ta haifa. Mu je ga wannan wato bincike mafi ban tausayi da ake na kashe ita wannan amarya. Za a ce ma bata jima ba ai, saboda ɗa ne da ita ɗan watanni 10 aka yi mata kisan gilla a gidan mijinta, tuni wanda ake tuhumar mijin da watakila hannu a cikin kisanta. Amma dai kawo yanzu an fara samun hannuwa da kuma wasu bayanai da musamman kasancewa ma mahaifinta babban ɗan siyasa ne a jihar Borno, ya ce sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Amma dai an shaidi shi wannan mijin nata da yana zaune lafiya da ita, babu wani tashin hankali kuma mutumin kirki ne. Amma kai me kake ganin, za a iya zaton wuta a masaka, a makera a ganta a masaka?
To kaga, wato tsarkake mutum ka ce masa nagari ne ko na banza ne, abu ne mawuyaci. Halin da yake mu'amalar mutane a waje zai iya yiwuwa ana ganin sa mutumin kirki ne, waliyin Allah ne, amma in ya shigo ƙwarya gidansa wanda babu wanda ya sani daga shi sai mahaliccinsa, za ka ga halinsa daban ne da kuma sauran halayensa na waje. Don haka ina ganin wannan abu ɗaya da za a iya yi kurum shine 'yan sanda su gama bincikensu, a tabbatar da cewa an yi bincike an gama, alabashi a tattara su a kai su kotu. Kuma gaskiya ubanta abin da ya yi gaskiya ya dace, kuma ina ganin haka ya kamata. An kashe maka ya a ɗakin mijinta wanda ake zargin mijin da kuma watakila wasu mutane, a binciki al'amarin har a kai diddigin ƙarshen lamarin, kana kotu ta yi irin nata hukuncin da ya dace.
To Allah ya bayyana da gaskiya.
Amin ya Allah.
Wannan kuɗi da ake ta cece kuce a kai, wanda aka ce kamfanin NNPCL zai ranto na dala biliyan 3 da wani abu, wanda yanzu a jiya majalisar zartarwa ta ce za ta karkata wannan kuɗi idan an same su wajen gina wutar lantarki mai ƙarfi da wasu manya-manyan ayyuka. Kamar wannan an kama hanyar da zai kai Najeriya gaci, musamman an tunkari wutar lantarki.
To, ni kullum zance na cewa Najeriya za ta yi rance a inganta lantarki, gasken magana ni dai a ra'ayina jinsa nake kamar almara.
To, me dalili?
Ba abu ba ne da zai yiwu. Shugaba Olusegun Obasanjo ya ware biliyan 16 na dala Amurka zai gyara lantarki, amma har ya gama shekara 8 ɗinsa a 2007 wannan abin ba ta samu ba.
16.
Yanzu ya zama tatsuniya, ba kuɗin, babu lantarkin, babu komai. Lokacin da magajinsa ya Umar Yar'Adua shine ya yi ƙoƙari a dinga samun megawatt 5,000, amma biliyan 16 na dala Amurka ya ɓata a hannun Obasanjo.
Lallai. Ƙwarai haka aka
To kun bare wannan biliyan 3 da za a tsakuri wani abu a gyaran lantarki, wannan kawai almara ce, kuma wani wuji-wuji ina gabas take a ce za a yi kaza da kuɗin, alhali kuma watakila in an bi diddigin zancen sai ka tarar ba haka ba ne, kamar yadda mutane da yawa suke zargin haka.
To, na'am. To mu ɗan leƙa batun Gaza ɗin nan da Isra'il ɗin nan. Wannan wasu na ganin fa in ba a yi hankali ba wannan lamari zai iya kaiwa ga yaƙin duniya na uku. Kai ya kake kallo? Saboda ana ganin Isra'ila tana saɓa ƙa'idojin yaƙi na duniya, inda ana ta kashe mata da ƙananan yara, ba ma ta Hamas ɗin take ba, hare-hare kawai take na kan mai uwa da wabi. Shin wannan duk da ƙasashen musulmi suna ƙoƙarin shiga a karon farko da aka samu a tarihi wanda ake goyawa ita ƙasar Falasɗinu baya, wannan yaƙi ko zai ƙare a ruwan sanyi?
Gaskiya yana da wuya. Na farko, Isra'ila ta zo ta yi sartse tare da taimakon Birtaniya tun a 1917.
Mm.
Birtaniya ta ba su wuri, suka ce, ta ce ga wuri ku zauna. Wuri ɗan ƙarami aka ba su, suke bunƙasa, suke bunƙasa, suke bunƙasa, suka mamaye gaba ɗaya wurin.
Haka. Eh. Mm.
Yanzu abin da suka barwa Falastinu da ita da shi West Bank da Gaza kashi 22 cikin 100 na gaba ɗaya ƙasar.
Mm.
To abin da ya kawo faɗan nan na kwana-kwanan nan, labarin dogo ne amma bari in takaita.
Yawwa ta.
Abin da ya kawo faɗan nan na kwanan nan, ran 6 ga watan 10 na wannan watan, 'yan Isra'il sun kashe 'yan Falasɗin mutum shida.
Mm. Eh. Na'am.
Kuma kar a mance, Hamas ita take da gwamnati a Gaza, ita ta kafa gwamnati a 2016.
Eh, haka. Mm.
Don haka wajibin kowace gwamnati ce idan an kashe mata 'ya'yanta ta yi yunƙuri ta kare rayukan 'yan ƙasarta.
Mm.
Ita Hamas sai ta yunkura 7 ga wata kashi garin an kashe mutanen na guda shida, sai ta yunkura ta fara cilla rokoki zuwa Isra'il, ta kutsa kuma da ƙafa ta kwato mutane wajen guda zai guda 100 kofi, aka kwaso su da ƙarfi har da watakila sojoji na Isra'il, aka zo da su Gaza aka riƙe su.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Isra'il kuma sai ta fara bugun Gaza ta ko'ina, babu zaɓin ina za a buga.
Ina ƙwarai. Mm. Eh. Mm.
Abin takaici, daga shekarun jiya zuwa yau,
Mm.
Isra'il ta umarci cewa mutanen Falasɗin su bar arewacin Gaza su tattara a kudancin Gaza, wani gari da ake kiransa Khan Yunis.
Mm. Mm.
Suka zo suka tattara bisa umarnin Isra'il.
Na'am.
Yanzu wannan Khan Yunis ɗin Isra'il tana kaiwa hari. Da haka kaga
Kamar shigo shigo ba zurfi dama ta yi musu.
Yawa, Isra'il manufarta shine ta shafe Gaza da West Bank daga doron duniya, a shafe ba wani Falastinawa. Kuma bugu da ƙari, idan ka duba akwai wani hari, wani asibiti da aka kai, ana kiransa Alfata Baptist Hospital, na Kiristoci ne ma asibitin. Ta kai hari aka kashe mutum kusan 500. Amma Isra'il sai ta zo ta ce a'a, ai rocket ne Hamas ta harba, ya karkace, ya kuskure ya faɗa asibitin. Kuma abin takaici, America ita da kanta ta ce i na yarda da abin da Isra'il ta ce.
Hamas ce ta kai harin.
Hamas ce haka a yayin da suka ce.
Ta yadda kenan.
Amma sojojin Isra'il na sama su suka babbaka wuta a wannan asibitin. Kuma a dokar yaƙi ta duniya ta Geneva, na farko ba a kai hari a makaranta, ba a kai hari a asibiti, ba a kai hari ga mata, ga yara. Wannan doka ce ta Geneva Convention. Kuma su sun karya wannan dokar. Da kaga in dai duniya da adalci, ya kyautu hukumomin Isra'il ƙarƙashin Benjamin Netanyahu a caje su da laifin yaƙi, wanda haka ya kamata. Amma ba za a yi ba saboda Amerika tana mara musu baya. Duk irin zaluncin da za su yi, a Amerika ba za ta daina mara musu baya, ta yi adalci ce a'a, Falastin suna da gaskiya. Yanzu abin da Amerika take cewa wai Hamas ta sako duk mutane 100 ko fiye da haka wanda aka kama lokacin farkon yaƙin, a sako su, alabashi sai a zo a zauna a tattauna ya za a tsaye da wuta. A in ta saka waɗannan mutanen suka tafi, me ta riƙe wanda za ta iya magana a kai? Don haka Amurka ita take wannan zalunci da saninta da goyon bayanta, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa komai aka. Kowa sai ya fito ya jawabi ya ci abin da ake ba daidai ba ne. Ƙasashen Larabawa ƙarƙashin shugabancin Saudi Arabia, wadda ita ce babban ƙasa a wannan yankin, ita ma ba ta yi wani abu ba. Ai akwai matakan zaɗo, ba za ki kashe mutane miliyan 2.200 ba, a sa ido kuma a zuba ido ana kallo.
Amma tana ta haɗa taruka da ƙasashen musulmi don su ga abin da
Rabu da wannan taruka, taro ne na shan shayi da kofi. Daga an sha an ƙare sai a ba da takardar sanarwa. Babu zancen takardar sanarwa. Rai yana salwanta a nan, mutane ba su da inda za su je. Kaddara mutum ya gina gida ya shekara 10, 15, 20 yana tana da kuɗi, ya ɗan gina akurkin da zai zauna da matarsa da 'ya'yansa. Lokaci guda a rusa wannan, a kashe 'ya'yansa, a kashe matarsa, a bar shi kaɗai gwangwaninsa. Wani irin takaici ne wannan? Za ka ga cewa babu inda za a je, duk ƙasa an yi lebur ɗinta. Za ka ga mace da 'ya a hannunta tana kuka wiwi, an fasa mata gida, an kashe mijinta, an kashe 'ya'yanta, sai wannan 'ya ita ta rage a hannunta tana tattaka a cikin kurkusai, Bata san inda za ta ba, ta san ba me za ta yi, ta mauta.
Bata ma san inda za ta ba.
Duk wanda ya ga hoton nan, watakila yau wasu sun samu dama ganin hotuna, za ka ga akwai takaici, za ka yi hawaye saboda ka kaddara yarka ce ko matarka ce aka mata wannan. Za ka gani akwai takaici, akwai tausayi.
Subhanallah, Allah ya sawaka.
Amin.
Ko da yake lokaci yana dan hararan mu, amma mu kalli wannan magana ta Wike da Dr. Gumi yake caccaka. Wasu malaman ma sun shigo ciki, amma dai da yake shine ya fi shahara, dattawan Arewa ta goyi bayan Wike, inda ta ce shi Dr. Gumi bai fahimci maganar da ake ba, ba rusa masallaci za a yi ba. Kuma ko shi Wiken ma a jiya ko a shekaran jiya ya kira wani taro da hukumar masallacin, inda ya bayyana musu cewa ba manufarsa rusa masallaci ba, illa ma abin da yake so a biya masallacin wani diya. Me za ka ce akan irin wannan? Watakila ko kabilanci ne yake damun Najeriya ko addinanci, wani lokaci da abu ya taso ba za a bincika sosai ba sai a shiga, ko dai akwai abin da ake boyewa ne, Wike din yana son ya rusa masallacin ne?
To, Ahmad Abubakar Gumi mutum ne wanda ya fiye katsalanda a ababen da bai gama bincike ba ya san me yake ciki akwai. Babu yadda za a yi Wike, Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya, kurum ya rusa wajen ibadar musulmai yana Kirista. Ba zai yi ba, hankali ma ba zai yadda ba. Ko zuwa ne na ce maka Wike ya ce zai rusa masallacin Juma'a, National Mosque na Abuja, ai ba za ka yadda ba. Amma kash, Ahmad Gumi ko neman shahara yake ya fito yana surutu mutane su ji shi a ce lalle wannan babban malami ne, ko wata manufa.
Kar a manta ya taɓa kutsa cikin daji yana ganawa da mutane wanda ake zargi da ta'addanci, ya shiga nan ya fita nan.
Ai ba ma zargi ba, ai yan ta'addan ne ma eh.
'Yan ta'adda yana watakila ba kai su kotu ba, an tabbatar da 'yan ta'adda ne.
Eh to To to
Ka gani, waɗanda ake zargi 'yan ta'adda ne. Ahmad Gumi ya ta shiga daji shi da Mamu na Desert Herald a matsayin sakatarensa.
Mm. Mm. Mm.
To kaga irin ababen da Ahmad Abubakar Gumi yake yi, albasa ba ta yi harin ruwa ba. Malam Abubakar Gumi malami ne cikakke kuma ake girmama har lokacin da Allah ya karɓi ransa a 2992. Amma ga shi ɗan ya zo yana kutsawa cikin al'amarin siyasa kuma ya dinga sibil da baka, yana zance, yana faɗa ababen da ba su dace ba. Don haka idan Wike kai shi ƙara akan wannan maganar zai wahala.
Zai yi nasara. To amma ka goyi bayan dattawan Arewa kenan akan matsayar da su.
Na goyi bayan su 100% saboda ni kaina ina bibiyar matakan da Wike yake ɗauka a babban birnin tarayya. Ban jahilci abin ba.
Na.
Duk matakin da ya ɗauka kullum safiya sai na yi bibiyar abin da Wike ya, saboda Wike ya zo da wata zumma na wasu manufofi wanda kowa yake ganin watakila ba daidai ba ne.
Mm. Mm.
Ban ce Wike 100% yana da gaskiya ba al'amuran da yake yi. Ya gayyato ambasadan Isra'il za su zauna su yi magana tabbatar da tsaro da aikin gona a Abuja.
Mm. Mm.
Wato duk waɗannan ababe zan iya inkarin ce gaskiya bai dace ba a wannan yanayi da ake ciki, amma ba za ka ce gaba gadi ba ka ce Wike zai rushe National Mosque. Wannan magana ma ai ɗanyar magana ce.
Gaskiya gaskiya ne. Ai gaskiya ne sosai kuwa. To a ƙarshe kuma a gurguje mu kalli wannan asusu da za a buɗe a ƙarƙashin ma'aikatar jin ƙai ta wannan Betta Edu, wanda a jiya wannan majalisar zartarwa ya amince zai riƙa tara kuɗi da ya kai dala biliyan 5 duk shekara domin rabawa talakawa. Akwai yiwuwar a ce wannan abu zai iya nasara? In ma an yi nasarar tara kuɗin, ko za su rabun zuwa ga waɗanda suka dace?
To a Najeriya matsalar ba wai tara kuɗin ba ne.
Mm.
Kada mu mance Sa'adiya Umar, ministan jin kai ta Buhari.
Eh.
Irin kuɗin da ta tara, irin abin da take cewa ta raba kaza, ta raba kaza, ta ciyar da yara.
Mm.
Ana fa COVID-19 yara suna gida, amma take cewa duniya wai ta ciyar da 'yan makaranta. Ka duban da Najeriya
Kila a gidajensu ta bi su ta ciyar da su.
ta bi su gidaje?
Ina wai na ce kila.
Eh to, ko kuma kila wasu mutane ne daban a wani wuri. To kaga magana ce ta rashin kunya kawai, ta fitsara.
Eh. Eh, gaskiya ne. Gaskiya.
Kuma duk da haka ta yi ta gama ta hole san ranta, sai da Buharin ya sauka ita ma ta sauka, ba a mata komai ba, ba a bincike ta ba.
Mm.
Don haka ni ina kira da Betta Edu, tara kuɗi ba matsala ba ne a Najeriya, amma yaya za a yi a raba shi a tabbatar da an ba mutanen da ya dace a ba su, kuma ba a sa almundahana ba da cin hanci da rashawa kan al'amarin.
Mm. Mm.
Saboda za ka ga an tara kuɗin, wani biri ko birinya ta zo ta fara cin wannan kuɗaɗen, alhali ga mutane har yanzu suna cikin yunwa, suna fama da kishirwa.
Eh. Gaskiya ne. To Allah ya kyauta.
Amin.
To masu kallon mu, za mu dakata a nan mu shiga zagaye na ƙarshe inda za mu buɗe layuka domin ba ku dama ku shigo cikin shirin, tambaya ko ƙarin bayani ko duk abin da muna kuma shirye da a yi gyara inda ake ganin mun kuskure. Bari kafin mu shiga zagaye na uku ɗin mu ɗan shakata, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar yadda muka bayyana kafin tafiya hutun na rabin lokaci, yanzu lokacin ku ne da za ku bugo ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko watakila ma gyara inda ya dace. To barkamu da dawowa Alhaji.
Barka, barka Umar.
Eh to madalla, ga kira na farko ma cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar Gombe, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya kalau. To muna da Zola dan Maliki.
Sunana Musa Abubakar dan Malikin Jiro daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To dan Maliki a Bauchi.
Ina wa babban bako Malam Muhammad ne ko Muhammad ne?
Mamun, Mamun.
Barka da zuwa.
Eh, Mamun
Mahmud, maka barka da zuwa.
Mamun Mamun, Mamun kenan.
Na'am, na'am.
Eh.
Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Amin, amin.
Wannan sharhi da ya yi a nitsi yake, kuma kowanne ya fara ba a cire shi sai ya kai aya. Wannan ya nuna mana cewa lallai masani ne sosai ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Amin, amin, amin.
Gashi kun tattauna abubuwa da yawa.
Mm.
Wani ɗan sharhin da kamun in sharhi akan abin da kuka yi, ina son ɗan maka tsokaci da kanka da wani babban bako kwanaki da kuka kawo wannan tasha.
Mhm.
Kun ci muka Ranar na yi magana, wani ya kira ya ce ai tattaunawan da ya fi ma'ana. To idan tattaunawa nan mu masu kira ba mu da amfani, a ci gaba da tattaunawa a cikin shirin duka. Kuma inda bai da amfani, ya zai kira shi ya samu damar faɗin ra'ayi cewa masu kira ba su da amfani, tattaunawa shi ne mafi amfani?
Ka san da ra'ayinsa Maliki.
Kuma kai ma Na? Ai ina so mutane ne su fahimci abin da ake ciki. Su masu kira suna da amfani, babban bako yana da amfani, amma yan sa a sikeli dole akwai wanda ya fi amfani.
Sosai kuwa, sosai.
Yawwa, to duk wani ya fi wani amfani ba zai sa kuma a toshe haƙƙin wasu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, abin da nake so jama'a su gane kenan. Ko damar da kuka ba mu wannan tasha ba ƙaramin ba ku barka muke yi.
To,
Wannan ba kowace tasha ke wannan dama kowa a samu minti 30 suna faɗar ra'ayoyinsu a kan abin da ƙasar nan ke.
Haka ne.
Ina godiya, Ubangiji ta ɗaukaka wannan ya
Maliki, Allahumma amin, Allahumma amin. To muna
A zahirin gaskiya, tun da na ci lokacin yi magana ne akan abin da ke faruwa a Isra'ila. Ko wani musulmin kirki.
Wannan ce dan Maliki.
Wato a dan ba da dama ko saƙon 5 da Allah yi magana a Isra'ila.
Minti 1 saboda akwai wasu akan layi.
Na gode. Duk ribibin da ake yi akan Isra'ila, a zahirin gaskiya ya kamata duniya ku ta hankara maganan Isra'ila nan, musamman mu 'yan Najeriya da sauran ƙasashen da suke da musulmai da yawa. Wallahi ya kamata su tashi a tsaye, babu abin da ya gagari Allah, babu abin da ya gagari Allah. Idan kana ganin mutanen nan sun fara fada da su ne da roban ciki suka fara, yau kuma sun mallaki waɗanda suke iya kare kawunansu, duk da ba su da ƙarfin da za su kare kawunansu, kasancewa ba kaɗai su Isra'il kai masu Falasɗin hari ba, har da sauran manya-manyan ƙasashen duniya. Wannan al'amari abin baƙin ciki ne. Muna addu'a da ni da nake magana nan da wannan tasha naku da duk wanda yake ji, Ubangiji Allah ya cire waɗannan bayan Allah daga cikin masifar da suke ciki.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Su kuma masu Ubangiji Allah mai da kai da kawunan su. Ku tashi lafiya. Malikin Zero da jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
To dan Malikin Pero daga Bauchi a Najeriya, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umar Gombe, barkan ku da safiya.
Yawa, Malam Khamis, kwana biyu.
Ai godiya, ya hutu.
Ya birnin Iko? Kamar ba ma jin muryarka sosai.
Yanzu ana ji na, Umar?
Yawa, to bismillah, bismillah.
Ina da yan tambayoyi a gurguje.
To yana jin ka, ko in ce muna jin ka.
Ni na ce wai abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya yanzu. Mun dai san yanzu gaba ɗaya ƙasashen duniya kamar Amerika da sauransu, su hujjar su shine ai Hamas ta fara hari, shi yasa Isra'ila take da right ta kare kanta. To mu a sanin mu dai, a lissafin da muke, babu wani watan azumi da ya zo a duniya, shi ba ma watan azumi, babu wani lokaci da Isra'ila ba ta kai hari nan yanki a Falasɗina. Shi a wannan lokutan duka idanun duniya bai ga wannan abin da Isra'ila take yi ba, ba ta musu magana. Lokacin da Falasɗinawa suka ga abu ya yi yawa suka mai da martani, shi kuma abin zai zama abun magana.
Na.
Abu na biyu, ta ce tana yin wannan abin ne saboda ta ga bayan Hamas gaba ɗaya. Shi a lissafa mana yanzu, masu sharhi su faɗa mana, tun da aka fara wannan abu bayan fararen hula da suke mutuwa, sojojin Hamas dan Allah 100 nawa Isra'ila ta kashe? Saboda ya tashi lafiya.
To Malam Khamis, ka ji tambayar da ya yi.
Na ji abin da
To za mu zo kan tambayoyinka insha Allahu idan mun ɗauki wato ƙarin wayoyi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alo,
To da wa muke tare?
Umar Gombe tare da babban bako Mahmud Sale. Yana muku barka da safiya.
To ɗan Hausa, barka da shigowa.
Yawa, mai magana ya tabbata ɗan Hausa ne ya shiga Gwangwagora.
To muna jin ka.
To Mahmud Sale ɗan gwagwarmaya wanda suna son yaɗa labarai da dama suna bibiyar su, kuma yana sharhi da kai gwargwado, amma wata ta saƙon gayyata da Allah rama kwashin baki wanda yake muna so mu yi wuce da shi a ƙasar duniya ya gagara. To Mahmud Sale ne da ya da saƙon abin gwamnati mu ya da saƙon da ya tare da asara.
Me ne saƙon naka sake tunawa ko watakila?
Na to alhamdulillah, ya zan fara da magana ɗan gidan Gumi.
A'a, menene saƙon naka?
Magana
Watakila ka sake tunatar da shi.
Idan an yi wannan muka yi muna so a ce mun gan shi a kasuwar TV, shi ma kamar yadda yake ba da ƙoƙari, yake ba da gudunmawa a kan wajen jaridu da dama.
Oh, Shu'aibu.
To shi ne muke so mu gani shi a kasuwar.
Shu'aibu Mungadi kake magana?
Yawan Shu'aibu Mungadi.
To ba damuwa, ya je. Mu je ga Isra'ila ne ko ina kake magana?
Kuma alhamdulillah, magana da zan fara ita magana ɗan gidan Gumi.
Yawa yawa.
Ni ba ina goyon bayan ɗan gidan Gumi ba ne, magana da gaskiya ga irin abubuwan da yake yi. Amma haka a yanzu magana shi duk abin shi cewa a'a ya taɓa yin kaza ba daidai ba ko ba daidai ba, idan babu rami ya kawo maganar rami. Magana idan aka ce wuce inda aka ke shi dama don rashin arziki, to mutum na iya yin abin da ya haka ko kuma daidai da haka.
Kamar yaya don rashin arziki?
Yau mana abubuwan da zai kuka ma al'umma tun da kafin duk mai tausayi, an abubuwa su tausayi don suka ba za a yi mutum su mutane ba, abubuwan da mutane ke ba sa wannan matsayin ba sai ci ake ganin da ragowa. To magana da gaskiya yana iya taɓa masallaci yadda ɗan gidan kuma ya haka ya yi kariya ta yi daidai ko da yana da niyya magana nan da yi da bai kamata mutane arewa da ɗan gidan kuma Allah waje ba. A yanzu da maganar nan gaskiya ne ko da ba gaskiya ne gare yi. Ne idan ka fara magana rani ko ba rani ne kawo rani magana da gaskiya ne na kenan. Kai magana shugaban jam'iyyar APC da shi Tinubu da INEC yana da kyau ɗan takara ba waɗanda INEC ta cire sunayensu saboda rashin cancanta. To yana da kyau kafin a yi wani abu yana da kyau su tura hukumar zaɓe kotu. Saboda ne da muka cire su tun da wanda inda ko cire ya ɗauka ne cewa bai zama illa ba. Tun da zama ko cire illa ne bai kamata yin zama ganin ta yi a yanzu ba. To waɗanda ke cire wa sunaye ba ya su samu takara to su sa a kotu. Duk da babba a Najeriya ya yi a ce kai ƙarar shi ba shi ƙara ba ne ba ƙarar shi ba a komai. A zai ke ɗaure wancan a kotu yau Gombe. Wai shari'a ba a riga an yi ba, amma ɗan zai sun ji za su da shari'a ne za ta kaya. Ka sani yau shari'a da ta Tinubu da Atiku ba a yi ta ba. Amma ɗan sun ji ya yi ba a komai kuma ba za a yi komai ba. Ya aka yi ta kotu na wani a ce wanda ba alƙali ba yana kuma a yi za a gudanar kafin a yi.
Ta.
Ina muku fata da kari Ubangiji Allah ya kula da.
Allahumma amin, muna godiya. Kaji kalubalen da yadda ake ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki Umar Gombe, yana maka fatan alkhairi da kai da babana wato Baba Muhammad Sale.
To yana jin ka, yana amsa.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Turmi. Yana maka fatan alkhairi.
Da fatan an dawo lafiya.
Da yake je kwanan nan na dawo kuma ai ina sauraron labarai, ina so in samu kai dole sai na saurara daga shirin Madafun Iko ko Idon Mikiya. Ina jin daɗi yadda ake gudanar da shirin, Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan zai magana akan wato shi wannan baskata gidauniyar nan da aka yi. Bayan gaskiya abin da yake ba yan Najeriya su ko aka ce za a yi wata gidauniya. Masu gudanar da wa'annan gidauniyoyi da ake yi babu gaskiya a tattare da su, kuma ba su da yi domin talakan da ake so a yi wannan gidauniya domin shi. In ka diba dukkan abubuwan da za su ga an yunkuro domin talaka, yana da wahalar ka ga an aiwatar da shi. Amma duk lokacin da su wannan masu aiwatarwa in buƙata ta su ce an ka ce za su aiwatar da ita, to ƙaramin lokaci ne za ka ga wannan buƙata ta biya. Musamman yanzu kana ganin yadda ake magana za a samu majalisun motoci wanda ba su duba halin da talaka yake a cikin ƙasar nan ba, har abun bai ta musu da hankali bai ba musu da gaba. Amma kana ganin yadda ƙasar nan take cikin halin fasala ina rashin tattalin arziki, kowa yana shan wahala, ba su kawo mana tsare-tsare wanda zai fitar da mu daga wannan mummunan bala'i da muke ciki ba. Fatan mu dai in an tabbatar da za a yi wannan gidauniya, a tabbatar an ba wakilan masu tsoron Allah wanda suka yi don Allah, wanda kuma suke tsoron cewa Allah zai tambaye su gobe amana da aka ba su. Wannan shi ne sa a tabbatar da wannan gidauniya ta tabbata. Muna fatan Allah ya tabbatar mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya samu zaman lafiya da walwalar arziki a cikin ƙasar Najeriya. Da tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mutanen Birni.
Suleiman Adebayo, muna bari mu ƙara wato kiraye-kiraye da yake muna da ɗan lokaci dai kaɗan, bari mu ƙara kira biyu ko uku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
Yawwa, kai da babban bako.
Yau ka shigo shirin namu, da fatan dai lafiya kalau.
A lafiya ga wallahi, kullum muna ta abubuwan da ka san da yake Tinubu, ana cikin zamanin Tinubu, ka san al'amarin ƙasar.
Tinubu ya sa jikin kowa ya gaya mashi Umar Gombe yanzu nafsi nafsi ake Umar Gombe.
To Allah ya fidda mu.
Tinubu ya birkita ƙasa, ya samu ƙasa cikin birkita. Dama abin da muka faɗi kenan, ya ce zai ɗibiya na inda Janar Muhammadu Buhari ya tsaya. Buhari ya gama azabtar da mutane, ga Tinubu shi ma ya ɗibiya. Haka muke ta faɗa gidan wannan cikin Umar Gombe mai albarka, kai shaida ne. Yawa.
Barka da shigowa.
Yawa, babban bako, ɗan kishin ƙasa, ɗan gwagwarmaya, mai ƙoƙarin kamanta adalci a gidan TV mabambanta, Muhammadu Sani, barka da safiya.
To barka yana.
To kai suna na Awwal Abbas Abadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Na'am.
To Umar Gombe, Mahmud Sale ya yi sharhi ƙwarai da gaske kuma ya yi fiɗa bakin gwargwadon fahimtarsa, Allah ya saka mai da alkhairi. Bari ka fa guje, bari ka kalli maganar ƙara Alhaji Atiku Abubakar. Wannan gaskiya ne, kuma in Allah ya so ya yarda gaskiya za ta halinta. Duk da yadda ɗan Najeriya bai da ƙwarin gwiwa sosai 100% akan alƙalan Najeriya, saboda muna ɗan musu wani ɗan kallo gani gani, ba ma kallon su gaba ɗaya. Abin da ya sa faɗi, har yanzu ɗan Najeriya bai gamsa shari'a tana aiki yadda ya kamata a Najeriya ba. Duk da wasu wuraren suna ƙoƙari, akwai masu kishi, akwai masu kamanta adalci, amma akwai inda gaskiya suna da rauni wanda muna zargin su abin duniya yana shiga ran wa'insu tsakanin mu da Allah. Wannan shine gaskiya tabbatan da muke musu. Amma in Allah ya yarda, rumbarun wanda Tinubu ya yi, ka ci baka ci ba da Tinubu ya yi, to kwalin makarantar da hukumar Gombe, tun daga ran da Tinubu ya nemi gwamnan jihar Lagos ake fata zirga-zirga akan kwalin makarantar shi. Allah ya canza ne fara ya yi ta gwagwarmaya akan kwalin makarantar Tinubu, aka zo yanzu ga Alhaji Atiku ya bibiya. Saboda haka cewa jami'an ta tabbatar da cewa ya yi kara, amma wannan abu kwali da ya mika, sakamakon nan da ya mika wa hukuma a ba ita ba daga inda ya fito ba, ko daga Gombe aka zo da wannan sakamakon zaɓen ne, ko daga Zaria ba mu sani ba.
Daga Zaria.
In daga Gombe aka mu ba mu sani ba. Saboda haka Umar Gombe, abubuwan nan ya faru bayan kaɗan nan ya faru, mataimakin gwamna, ba gwamna ya laifi ba, mataimakin gwamna ne ya yi rumbarun ba kwalin makaranta aka sauke. Ya faru da Salisu Buhari yana sifika, ya yi rumbarun ba aka sauke shi. Abubuwa da yawa sun faru. Muna kyautata wa alƙalan nan kyakkyawan zato. Dama Tinubu bai ci zaɓe ba, an yau da da wata saiba, muka sakankance, muka sakata, muka sakankance, daga baya aka yi mana rumbarun ba. Alhaji Atiku dama shi ci zaɓen shi, kuma muna da muna kyakkyawan zato ko Allah ya sa da alƙalan da za su ji tsoron Allah, rantsuwan da suka yi za su ji tsoron Allah, za su kare kundin tsarin mulki kasa, za su ba duk mai haƙƙi haƙƙin shi, saboda daga Allah ce alƙalai suna da matuƙar muhimmanci.
A faɗaɗa.
Wata ba ita ba Da fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi wannan ƙasa, Allah ya kawo mana Alhaji Atiku Abubakar, Allah ya mai da bako gida lafiya.
Godiya ƙwarai. Amin.
Awwal Abubakar fata daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To madalla, muna godiya Awwal Abbas a faɗaɗa. Bari mu ƙara kira ɗaya ko biyu mu naɗe tabarmar shirin.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da lafiya, barka da wannan lokaci.
To Abu Habu mai kantin sauƙi, muna jin, bismillah.
To masha Allah, yana wa babban bako Malam Mahmud barka da zuwa wannan gida mai albarka, kana tare da Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Madalla.
Allah ya kuma da shi gidan lafiya. Muna da irin sharhin bayanai da yake mana, kuma ana gamsuwa da shi ne da mai sanin ya kamata, Allah ta kawo alheri.
Amin.
Kuma ta kan abin da ke faruwa mu musamman mu 'yan kasuwa mai tsaye dala ɗanan da ke faruwa, ta kai naira dala ta kai naira 1,000 yanzu da 200, har ma da naira 52 a yau ɗin nan kenan. To wannan abubuwa yanzu in ka zo shaguna irin namu na 'yan naira kayan provision, ka zo ɗin kayan da ba ka sayi naira 150,000, sai ka zo sayan kaya za ka zo na kanka. To abubuwan da ke faruwa wallahi ya yi karanci, ya yi kullum kayan duniya ba abin da ke da ya ce da siyan ka. Yanzu siga, buhun siga yanzu naira 52,000 ake sai da siga yanzu, naira 52,000. Wallahi naira 52,000 ake sai da siga yanzu.
Haka.
Kullum kayan duniya kayan nan suna tsaye, talakawa suna ƙara shiga cikin wani garari. Duk da yake talakawa suka zama kansu, talaka shi ya zama kansu duk da ake ciki talaka shi yau da agwai kuma Gombe ai shi abin da ce kaga ai duk lokacin da aka ce za a zo a zaɓe, talaka shi ne san ƴancin kanshi ba, sai an ba shi wani abu an sai ƴancin kanshi za a yi a dangana zaɓe.
Kamar ya?
To talaka ya dangana wa kanshi fitina. A duk talakan da ke arewacin Najeriya, musamman mu nan jihar Katsina, an kawo taliya da shinkafa, ai taliya da shinkafa da komai an raba mutane. Kada kama akwai wanda ba ya sa ganye a jikin shi, ganye a jikin, wallahi shi ne sai an ba shi kuɗi, sai an ba shi
Shi na sayarwa
A kan ne kuma shugaban na shi ya koma da sayarwa ne, shi ya koma da sayarwa ne. Yanzu mutumin da ya sa gani ya ce shi kuɗi za a bashi, an bashi ₦5,000 ko ₦3,000, ya dinga zaɓe. Yanzu talakan da shi ne fi kowa kuka a ƙasar nan cewar an ya tsada a ƙasar nan. To talakan shi ne yake so haka, kuma wallahi ba wani canji da za a gani har sai talakan ya gano.
Eh, muna kuma godiya, muna kuma ƙara
Har talakan ya gano gaskiya, canza abubuwar da hannu, to shine komai ya tafi daidai. Ina fatan na muku fata alheri, Allah sa ku tashi lafiya. Daga Habu Misali kan to sauƙi daga jihar Kaduna.
To Malam Habu Oga mai tin sauƙi, muna godiya. Bari mu je ga kira na ƙarshe, daga nan kuma za mu ba bakonmu dama ya amsa wasu daga cikin tambayoyin da aka yi da wasu ƙalubale, daga bisani kuma mu rufe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Umar Gombe da kai da babban bako Ahmad Muhammad ne ko Mahmud Sani.
Mahmud
Eh, to Mahmud Sani sunan kakana, ina muku fatan alheri.
To garkuwa Atiku, muna ji.
Sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To barkanki da shigowa.
To da farko dai sharshin da shi babban bako ya yi na farko da ya ce cin hanci da rashawa. Ni zan ɗauki magana akan ƙasa ta Najeriya. Gaskiya abin da dama yake damun mu yanzu a ƙasar nan, wanda kuma shine idan ba a tsaya tsayin daka an samu ingantacciyar gwamnatin da za ta tsaya tsayin daka ta yi maganin cin hanci da rashawa a Najeriya ba, to kawai za a samu abin da ake nema ba. Abu ukun nan su suke damun mu. Na farko, gwamnoni suna taka rawa. Na biyu, 'yan majalisu. Don su ne ummul aba'isan da in suka kawo komai na jadawalin cewar a tsaya a yi aiki a kai za a yi. Cin hanci da rashin wannan shine ummul aba'isan damun mu a ƙasar nan. Sannan idan gwamnoni ba su ba wa asalin wakilai, za a ce ciyamomi karamar hukuma, cin gashin kansu ba, to a gaskiya ba a nemi zaman lafiya a Najeriya ba. Wa'annan shugabanni namu, musamman sarakuna, da su da dagatansu da asalin karamar hukuma, su ne fa duniya kuma su ne al'ummomi. Amma an ƙi a ji kukan talaka domin a janye wayannan matsalolin. An ɗauki Najeriya gaba ɗaya an dunkula ta a hannun gwamnoni, sai abin da suka yi da su da asalin 'yan majalisu, duk sai abin da suka ga dama suke yi a ƙasar nan. To ta yaya in dai akwai cin hanci da rashawa ba za a samu zaman lafiya a ƙasa? To ina kiran hukumomi da shi asalin a Mahmud Sale, dan Allah suna faɗa a ji su masu gaskiya ne, suna kamanta gaskiya, suna faɗa fito ba tsoro ba kuma jin wani karkashi su yi magana. Dan Allah su dinga fita suna faɗa wa mutane gaskiya, da malamanmu da su jami'an tsaronmu da su asalin hukumominmu na ƙasar nan, su dinga fitowa irin su suna nan muna sauraron su koyaushe, su dinga fitowa suna gaya wa hukuma gaskiya, da su asalin gwamnoni da su asalin shugabannin ƙasa. Don ƙasar nan wallahi wallahi ta wuce sanin mutum inda cin hanci da rashawa ya mata da bai. Zancen waya ta ce mana bashi, akan me za a ce mana bashi? Ƙasar nan ba ta da ma'adanai ne, ba su da sai tsoro tsoro ya dabe da yasu da son zuciya. Ba adalci a ƙasar nan, ba adalci sosai, shi ya cinye mu. Don haka in ba adalci ba shari'a, ba yadda za a yi zaman lafiya a Najeriya. Da fatan ina yi wa wannan babban bako fatan alheri, Allah ya kai shi gida lafiya, a tashi lafiya.
To Hajiya Laure, da ke za mu rufe wannan kira na layuka a wannan safiya. To labai kaji kiraye-kirayen da aka yi, akwai tambayoyi, akwai ƙalubale, akwai mu fara da Khamis wanda ya kira daga birnin Iko, yana maganar cewa saboda Hamas ta kai hari a yanzu shine za a samu damar da za a ce ita ta fara kaiwa.
To gaskiya ai na yi shimfiɗa tun farko, dalilin wannan harin da Hamas ta kai wa Isra'il, mutane shida aka kashe ko bakwai, na manta adadinsu, a 6 ga watan Oktoba. Isra'il ta shiga ta kashe mutane shida ko bakwai. Kuma ganin haka ɗin, Hamas da yake ita take da gwamnatin a Gaza ɗin, ta yi yunƙuri don ta kare mutanenta, hakkin kowace gwamnati ta kare al'ummarta. Da haka ta yunkura ta fara cilla rokoki zuwa garin Isra'il, ƙasar Isra'il, kuma ta far musu da kafa inda aka ribace wasu mutane a Isra'il. Da haka ina gani zancen cewa wai Hamas ce ta fara tsokana, wannan kwata-kwata ba zance ba ne, saboda Isra'il ta daɗe tana zaluntar 'yan Falasɗin. Da haka komai suka yi ramuwa suka yi, ba tsokana suka yi ba.
Na masha Allah. To dan Hausa yana kalubalantar wannan maganar Gumi da kai cewa ai In ba rami, me ya kawo rami? Ta yiwu kila maganar da shi Sheikh Gumi ya yi za ta taimaka Wike ya janye kudirinsa na rusa masallaci.
To ai dan Hausa abin da bai fahimta ba, duk yanda ka ƙi mutum, duk yanda baka son mutum, duk yanda ke son da addinin ka, ka masa adalci. Wajibi ne a matsayinsa na musulmi, adalci shine garkuwar zaman lafiya. Wiki watakila malamai ba sa son, watakila musulmai ba sa son, watakila kaza, watakila kaza, amma yana da haƙƙi akan al'ummar musulmi a masa adalci. Kar abin da bai ce ba zai yi a ƙaƙaba a ce ya ce zai yi kaza. Ina ga an zalunce shi. Kuma a matsayin shi Ahmad Gumi malami, ya san zaluntar wanda ma ba musulmi ba haramun ne a musulunci. Don haka haƙƙaƙe abin da Wiki ɗin ya faɗa, a ga cewa abin da aka ce ya faɗa shi ɗin ya faɗa. Wannan ita ce a shawara ta gare su.
Na'am, ina ga sauran masu kira dai wasu goyon baya ne, wasu addu'a ne da fatan alkhairi da sauransu. To amma a ƙarshe dai cikin minti 2 ko 3, me zaka ƙara?
To gaskiya abin da ke son garkuwar Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, yadda ta nuna cewa cin hanci da rashawa shine makasudin lalacewar Najeriya. Ba wai majalisar tarayya ba ko ta jihohi ba, wai gwamnoni ba, ba wai kowa ba, shi bane. Ai ƙasashe irin su Amurka, irin su Ingila, akwai yan majalisu, akwai gwamnoni, akwai camomi na ƙananan hukumomi, amma ba a ƙazanta da badakala irin wacce ake a Najeriya. Don haka ƙashin bayan lalacewar Najeriya shine cin hanci da rashawa. Da za a magance wannan ababe guda biyu, da Najeriya ta zama aljannar duniya.
Gaskiya ne. To masha Allah, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu a cikin wannan shiri na yau. To masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, ku tare mu a cikin shirin a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin shi bakon namu Mamun Sale, wasu da yawa suna cewa Mahmud, wasu su ce Muhammad, Mamun, Mamuni, Mamun Sale, wanda da na kula da yawa ba su iya sunan ba, da fatan za a gafarta masu kiran sunan ba daidai ba. Sai kuma ku da kuka shigo kuka ba da taku gudumawa daga sassa daban-daban, injiniyoyinmu da suka shiga suka fita har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gani, musamman Mr. Suleiman Hassan da Blessing da suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku da fatan za mu wani lafiya. Ma'asalam.